Digital Imam Online, haske ga al'umma. Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 28 ga watan biyu, miladiya 2026. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am. Muna cikin Suratul An'am, aya na 125. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan ka'annama yas'adu fis sama', kazalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Allah ta'ala ya ce wanda Allah ya nufi shiryar da shi, Allah zai buɗe ƙirjinsa, ya yalwata ƙirjinsa da musulunci. Wanda Allah ya nufi ya ɓatar da shi, Allah zai saka ƙirjinsa, zuciyansa ya zama ƙuntacacce, yana damuwa kaman zai tashi sama, kaman zai hau sama. Allah ya ce haka muka saka dauɗa, muka sallaɗa shaiɗan a zukatan waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Jiya gwargwado mun yi bayani abinda wannan aya take nufi, shiryan Allah da yadda Allah yake yalwata ƙirjin wanda ya ga dama da shirya, da kuma yadda Allah Ubangiji idan ya rufe zuciyar mutum, mutum dai zamanto bai samu ƙofa na nufuzi zuwa ga hanyar shirya ba. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Za mu tashi a wa haza siratu rabbika mustaqima. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. Allah ya ce wa haza siratu rabbika mustaqima, ya Rasulullahi, wannan addinin da kake kai da kai da muminai da kai da sahabbanka shine hanyar Allah madaidaiciya, shine hanyar Allah wanda babu karkata a cikinsa. Kad fassalnal ayati, mun fayyace ayoyi. Fassala wato ala wazni fa'ala.
Na'am.
Mun fayyace, mun buɗe ayoyi, mun rarrabe su, liqaumi yazakkarun, ga mutanen da suke wa'azantuwa. A baya Allah ya ce liqaumi yuminun, ga mutanen da suka zama masu imani. A nan kuma Allah ya ce liqaumi yazakkarun, ga mutanen da suke wato wa'azantuwa. Idan an ce tazkiri shine faɗakuwa, mutum ya wa'azantu, ya yi tunani, ya gane gaskiya, ya gane abin da shine daidai, ya riƙe abin da shine daidai, kuma ya bar abin da ba daidai ba. To Allah ya ce wannan hanya da kake, ya Rasulullahi, shine hanyar Ubangiji wanda yake daidaitacce. Hakika mun rarrabe ayoyi ga waɗanda suke wa'azantuwa. A cikin ayoyin da aka karanta a baya na abin da Allah Ubangiji ya faɗa Na hanyar shiriya da kuma abin da Ubangiji ya faɗa na hanyar bata, da yanda shaiɗan yake ƙawata hanyar bata, da kuma yanda Allah Ubangiji yake ƙawata hanyar gaskiya ga muminai. Na'am.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah ya ce lahum darus salami. Allah Ubangiji ya tanadar ma waɗannan muminai wanda suke kan siratan mustaqiman, wanda kake kai da shi da kai da sahabbanka ya Rasulullahi, to waɗanda suke kan wannan tafarkin, lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah Ubangiji ya tanadar musu da gidansa na aljanna. Darus salam, assalamu yana cikin sunayen Allah. Sai aka ce Allah yana nufin darus salami, gidan Allah assalamu. Wasu kuma suka ce darus salam, assalam yana nufin lafiya da zaman lafiya. Lahum darus salami, suna da gida na aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, babu bakin ciki a ciki, babu bacin rai, babu yunwa, babu kishin ruwa. Mutum zai kubuta daga dukkanin aibi, daga dukkanin bakin ciki. Shi yasa aka kira shi da darus salam. Lahum darus salami inda rabbihim, Allah ya tanadar musu da gidan aminci a gurin ubangijinsu, ko Allah ya tanadar musu da gidansa. Wa huwa waliyuhum, Allah shine majibancinsu. Waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah shine majibancinsu. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibancin muminai, kuma shine wanda yake kula da al'amuransu. Shi yasa idan an ce waliyi, abinda ake nufi da waliyi shine wanda Allah ya jibanci al'amuransa.
Na'am.
Waliyullahi kenan. Kuma kamar yadda mutum Allah yakan zama waliyinsa, to haka mumini ma yakan zama waliyin Allah. Ma'ana wanda Allah Ubangiji ya ɗaura masa, ya jibanta masa kiran mutane zuwa ga gaskiya, ya jibanta masa shiriya. To Allah shine waliyin muminai, kuma muminai ma waliyan Allah tabaraka wa ta'ala ne. Idan an ce waliyi, shine wanda matsayinsa da girmansa ya kai ga Allah Ubangiji ya zaɓe shi, ya ba shi wani matsayi. Wannan matsayin bai kai annabta ba, don kowane annabi he ya fara zama waliyi kafin ya isa zuwa ga annabi, sannan ya zama manzo. Ko kuma wani Allah Ubangiji yakan dunkula masa dukka gaba ɗaya, dan akwai wanda aka haife su tun ranar haihuwansu suka ce su annabawa ne. Kala inni, kala annabi Isa mai yake cewa?
قال.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. To Allah Ubangiji ya ce lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum, Allah shine majibancin su, bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
Wa yawma yahshuruhum jami'a ya ma'ashara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana allazi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha'a Allah inna rabbaka hakimun alim. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ranan alkiyama, ranan da Allah zai tara halittu gaba ɗaya, ya tara mutane gaba ɗaya, ya tada na farko da na ƙarshe. He Allah ya ce ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istaksartum min al-insi, haƙiƙa kun tara mabiya da yawa daga cikin mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi, Sai majibanta waɗannan shaiɗanu daga aljanu sai su ce, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, ya Ubangijinmu, shashinmu sun ji daɗi da shashi, ma'ana mu da su mun ji daɗin juna, muna neman biyan buƙata a gurinsu, su biya mana buƙatar mu mu ji daɗi, su ma suna saka mu ayyuka na buƙata, ma'ana suna jin daɗin biyayyen da muke musu, mu kuma muna jin daɗin tsafin da muke nema da su, su ce sai mun aikata kaza, mun aikata kaza, mun aikata kaza. Wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, gashi har muka iso zuwa ga ajalinmu wanda ka rubuta mana, wa'adin da ka rubuta mana gashi ya same mu, mun iso zuwa ga wannan gaba. Qala an-naru mathwakum, Allah Ubangiji sai ce wuta shine makomanku gaba ɗaya, khalidina fiha illa ma sha Allah, za ku dawwama a cikin wuta sai wanda Allah Ubangiji ya ga dama, ko kuma illa ma sha Allahu sai waɗanda suka canja suka yi imani kafin su mutu, to waɗannan su ba 'yan wuta ba ne. Ko kuma illa ma sha Allah sai waɗanda suka aikata laifuka suka mutu, Allah ya saka su a wuta daga baya kuma. Inna rabbaka hakimun alim, Allah Ubangiji wato mai hikima ne cikin al'amuransa, sannan kuma masani ne cikin iliminsa, masani ne wanda babu abin da ya ɓuya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan malamai sai suka ce ranar alkiyama Allah Ubangiji idan ya tara halittunsa gaba ɗaya, idan mun lura a wani ayoyi Allah Ubangiji yakan nuna cewa wato bare ma yi magana da waɗannan kafirai ba. Allah Ubangiji yakan bayyana cewa ba zai yi magana da waɗannan kafirai ba, duk yanda suka nemi yi magana da su ba zai yi magana da su ba. Iksa'u wala tukallimun. A wani wajen kuma Allah Ubangiji yana cewa a su waɗannan kafirai za su yi magana, suna ce arinal lazaini adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Ka nuna mana waɗanda wato suka tilasta mu, suka ja mu zuwa ga yi musu biyayya, suka halakar da mu daga mutum da aljanu, mu saka su a ƙarƙashin sawayenmu domin su zamo cikin, wato mu saka su a ƙarƙashinmu domin azaban su yafi namu yawa. A wani wajen kuma Allah zai ce wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Waɗanda suke biyayya ma gumakansu, suke biyayya wa dodanni, suke biyayya wa mutane akan biyayya wa Allah, da su ce ina ma a ba da dama mu je mu barranta da su kamar yadda yau su ma suka barranta da mu. To ranar alkiyama Allah idan ya tara halittu zai yi ma kowa hisabi, ya yi ma kowa sakamako, zai tambayi kowa, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bihadha. Za a tambayi wanda aka tura musu annabawa, kuma za a tambayi manzannin ma. Duk manzanni sai Allah ya zo ya tsayar da su ya ce to kun isar da saƙon da na aike ku da shi? Sai sun tabbatar sun isar. Allah ya ce wa zai muku shaida? Su ce al'umman manzon Allah. Shine wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ko su nuna manzan Allah su ce annabi shine zai musu shaida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. To Allah zai kira mutane ya ce, Allah zai kira aljanu, ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu. Nan ana nufin shaidanu ne. Idan an ce aljinnu to ana nufin dukkanin jinsinsu, su ne ake nufin kiransu da aljinnu. Amma kangararrun ciki wanda ba su ba Allah ba su ne shaidanu. Kamar yadda Allah idan zai kira mutane da musulmai da muminai da kowa ma da kafirai da majusa, sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum. Allah sai ya ce ya ku mutane. To kaga ana nufin kowa da kowa ne. To haka aljanu ma in kaji Allah ya ce ya ma'asharal jinni, Allah yana nufin dukkanin aljanu ne da muminansu, wato da wanda ba mumine ba. Amma a nan wajen umumun ne urida bihil khusus, wato an kira ne da sunan kowa da kowa, amma ana nufin wasu keɓantattu ne. Kamar yadda akwai wato zikirul ammi ba'da al-khassi lidilalati ala fadli al-khassi, ko kuma dan ishara zuwa ga wani abu da ya shafi keɓancacce wanda aka ambata din. Kaman alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga a nan annasu guda biyu ne. Alladhina qala lahumun nasu, annasu na farko ba ana nufin duka jama'a ba ne, mutum ɗaya ake nufi. Innan nasa qad jama'u lakum, nan kuma ana nufin jama'a ne gabaki ɗaya. To Allah da ya ce ya ma'asharal jinni, Allah yana maganar shaidanu ne waɗanda suka halakar da mutane, wanda Allah Ubangiji ya faɗa cewa ana wattaba'u ma tatlu shayadinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Waɗannan shaidanu da suke koyar da sihiri, suke halakar da mutane, suke ɗaura mutane akan mummunan tafarki, Allah zai ce ya ku taron shaidanu, kun tara jama'a da yawa, kun tara mabiya da yawa daga cikin mutane. Allah na magana da su sai su yi shiru, ba su ce komai ba. Shikenan sai mutanen da suka ba aljanu, suka bi waɗannan shaidanu, su kuma su da su amsa, sai su ce wa qala awliya'uhum minal ins, waɗannan waɗanda suka zama waliyansu, majibantansu daga cikin mutane, za su ce rabbana, ya Ubangijinmu, istamta'a ba'duna bi ba'din, shashinmu sun ji daɗi da shashi. Nan sai aka ce istamta'a ba'duna bi ba'din, Allah yana nufin suna faɗan cewa shashinsu sun ƙarfafi shashi wajen saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shaidanu suna son a yi musu biyayya, idan an musu biyayya su kuma sai su halakar da mutum, su yi ƙoƙarin yadda mutum burinsa zai cika. Shine har yanzu abin da zaka ga yana faruwa, mutum yana neman wani abu ya tafi gurin boka, boka ya ce sai ya nemo kaza, sai ya nemo kaza, wasu abubuwa wanda ya saba ma Allah, wani ma sai an yi kisa, wani ma sai an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan duka nau'i ne na abubuwan da shaidanu. Shi yasa a can cikin Suratul Baqara ma Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun.
Allahu akbar.
Allah Ubangiji ya ce suna koyan abubuwa na tsafi yanda za a raba tsakanin masoya, suna koyan abubuwa na tsafi wanda wato da su kangare ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya ce wa muminai babu abin da za su yi su cutar da ku sai abin da Allah Ubangiji ya ga dama. Dan yana daga cikin mafi girman nau'o'in wato sihiri, sihirul firaq, wanda ake raba tsakanin malam a bar ƙofar nan, idan an zo an ga kofan a rufe a zago ta wancan kofan, dan jiya ma ka zo ka gana rufe ka shigo, a zago ta wancan ƙofar, ko a saka mai gadi a gurin wanda ko dan agaji a gurin wanda zai na ishara wa mutane cewa su zago saboda an rufe wannan ƙofa. Yana daga cikin mafi girman nau'o'in sihiri, sihiri na raba tsakanin masoya guda biyu. To yana cikin abubuwan da shaidanu suke koya wa mutane, sai a ce a haɗa kaza, a haɗa kaza, a kai gu kaza. Idan an haɗa kaza, an haɗa kaza, an kai gu kaza, to da a samu abin da ake nema. Idan an haɗa kaza, an haɗa kaza, an yi kaza, to wannan zai sa wance ba za ta auru ba. Idan an haɗa kaza, dukkan irin waɗannan yana cikin miyagun nau'o'in sihirin da ake zuwa a ƙulla su, a jefa su a wani waje mai sarƙaƙiya wanda kunce su yana da wahala. Saboda haka mutum ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga shaidanu, saboda dama shaidanun Allah ya faɗa mana wato akwai shaidanun mutane, akwai shaidanun aljanu. Kuma Allah ya faɗa mana shaidanun suna wahayi ma junansu domin su aikata aikin sharri, domin su yi jayayya da ku. To da su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, Ubangijinmu shashinmu ya ji daɗi da shashi. Wa balagna ajalana allazi ajjalta lana, har muka zo zuwa ga lokacin da ka rubuta mana, ajalin da ka wato saka mana. Ƙala Allah Ubangiji sai ce Annaru maswakum, wuta shine makomanku, khalidina fiha illa ma sha Allah. Za ku dawwama cikin wannan wuta har zuwa lokacin da Allah Ubangiji ya ga dama, idan an ɗauke shi a illa ma sha Allahu. In kuma an ɗauke shi a yanda Abdullahi Ibnu Abbas ya ce illa man sha Allahu, ma'ana wannan maɗin tana nufin man ne, to sai wanda Allah ya ga dama daga cikin wanda kafin ya mutu akan shirka ya yi imani. To duk wanda ya yi imani, Allah Ubangiji ba zai lalata imaninsa ba. Idan kuma mutum ya mutu yana aikata saɓan Allah amma ya yi imani, to Allah Ubangiji yana da zaɓi, in ya ga dama ya azabtar da shi, in ya ga dama ya masa rahma. Amma idan mutum da akwai imani a zuciyan shi ko da ƙwayan zarra ne, to ko da ya shiga wuta ba zai dawwama a wutan ba. Wannan shine aqidan Ahlus sunnati wal jama'a. Wanda ya taba ce la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, da wanda yake da imani a zuciyarsa ko da ƙwayan zarra, bayan an kai 'yan aljanna aljanna, an kai 'yan wuta wuta, 'yan wuta da suna kuka suna neman ɗauki, suna neman a zo a taimake su, a zo a cece su. Manzon Allah ya fito ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, duk wanda a zuciyan shi da akwai ƙwayan zarra na imani ka bani cetonsa. Allah sai ya ce wannan aiki na ne. Allah da kansa sai a fito da duk wanda ya taɓa imani, duk wanda yake da ƙwayan zarra na imani a zuciyarsa, sai a fito da shi, sai a wanke shi, sannan sai a kai su aljanna, sai Allah Ubangiji ya aje su a cikin aljanna. Wannan yana cikin rahman Allah da jin kan Allah ga bayinsa. To illa ma sha Allahu, sai wanda Allah Ubangiji wato ya ga dama cikin waɗanda ba su mutu akan wannan laifi ba, cikin waɗanda suka mutu suna aikata laifi amma sun yi imani, Allah Ubangiji kuma zai azabtar da su zuwa wani lokaci, sannan ya fito da su ya mayar da su zuwa ga rahmansa. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, hakimun, gwani ne wajen hukuncinsa, alimun, kuma masani ne wanda ya fi kowa sani. Na'am.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. Allah ya ce wa kadhalika, haka ya Rasulullahi, yadda muka faɗa maka nan za mu azabtar da waɗannan wanda suka mutu akan abin da suke yi na shirka da saba ma Allah ta'ala.
صلى الله عليه وسلم.
To haka nuwalli ba'da zalimina ba'dan, muke jibanta shashin azzalumai akan shashi, muke ɗaura azzalumai akan junansu, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. A nan sai aka ce nuwalli ba'da zalimina ba'dan, wato yanda muka sifanta maka yanda suka ji daɗin junansu har suna ce istamta a ba'duna bi ba'din ɗin, to haka mukan saka azzalumai su waliyan juna ne, mukan jibanta shashin azzalumai akan wasu shashin azzalumai. Ma'ana wane in ka gan shi azzalumi ne, to da ka samu wani babban azzalumi ne a sama da shi wanda yake control ɗinsa, yake yi masa umarni. Daga ƙarshe kuma sai ya zo ya barranta da shi ranar alkiyama, ya ce ni ba ni ba ne waliyinka, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u kenan. Wasu kuma suka ce wato kamar Ibnu Zaid sai ya ce ma'anan wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, Allah yana nufin masu aikata aikin zalunci mukan ɗaura wasu azzaluman a kansu, mukan sallada musu azzaluman da su ma da su zalunce su. Kamar ɓarawo ya je ya yi sata, sai Allah Ubangiji ya turo 'yan fashi su kuma su zo su kama shi. Kaga manyan 'yan fashi sun fi ƙarfin ɓarawon gida mai shiga gida. A'a, kamar 'yan fashi su je su yi sata, a turo kuma manya-manyan ƙurdawa ko wasu ɓarayin daji su zo su kashe su. To haka da ka ga azzalumai, Allah yana ɗaura shashin azzalumai akan azzalumai.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqi da'awatal mazlumi fa innaha laysa bainahu wa bainallahi hijabun, ko fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta dan ba yi da hijabi tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi zalunci, to Allah Ubangiji zai turo abin da zai wato sassauci ne ma a gare ka ka aikata zalunci, Allah Ubangiji ya ɗauki hukunci a kanka tun daga duniya, sassauci ne a gare ka. Wanda Allah ba ya san sa, Allah yakan bar shi yayi ta zaluncin, yayi ta cutan mutanen, yayi ta abin da zai yi, sai ya gama zaluncin ya mutu babu imani. Amma ka aikata mummunan abu, Allah sai ya turo wanda ya fi ƙarfin ka ya zo ya Ya kife ka shi ma. To wannan ta iya yiwa in ya zama maka izina, ka tuba ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ya zama maka rahma, ya zamanto maka gafara a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
نعم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin wani hadisi, yake ce wanda ya taimaki azzalimi, to Allah Ubangiji zai ɗaura azzalimin a kansa. Kar ka yarda a ƙulla wani cutarwa ko wani makirci ko wani zalunci akan wani da hannunka, kar ka yarda. Saboda idan ka wa zulmu masra'uhu wa khimun, shi zalunci wato sakamakonsa babban bala'i ne da ya fi ƙarfin mutum. Duk waɗanda kake ganin suna zalunci kaman suna cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, daga ƙarshe yanzu me za ka gani? Da ka ga mutum ne ya yi gamna ko ya yi sanata ko ya yi wani matsayi, babban matsayi, ya zalunci, ya gallaza wa mutane, ya kashe mutane, ya yi abubuwan da ya yi, ya gama, sai Allah ya turo wani babban azalimi kuma ya zo ya kama shi ya ɗaure shi, ya kama shi ya ɗaure shi. Shi ya mamance da wancan abin da ya yi, amma an rubuta kuma an ajiye, kuma ana masa intikami akan abin da yake aikatawa. To abin tun daga ƙasa yake farawa har ya tafi zuwa sama. Azzalumin cikin anguwa sai a ɗaura masa azzalumin cikin gari, azzalumin cikin gari sai a ɗaura masa azzalumin ƙasa, azzalumin ƙasa sai a ɗaura masa azzalumin duniya. Sai a turo a zo a ɗauke ka, kamar yadda kafiran duniya suke. Su kuma wanda suka fi suke ganin sun fi ƙarfin kowa, Allah ya fi ƙarfin su ko? Suna ganin man ashaddu minna quwwa, wa ya fi su ƙarfi? Allahn da ya halice su ya fi su ƙarfi. Yanzu abin da yake faruwa na yaƙin Tehran da waɗannan miyagun ƙasashe da suka mamaye ta, suke so su mamaye ta, ai idan ka lura ƙarfin Allah ne a cikin al'amarin ai. Wallahi ba ƙarfin mutum ba ne. Wannan ƙasan da aka taro ana son sai an kifar da ita, ƙarfin da suke da shi ƙarfi ne da ya wuce tunanin mutum. Su kafiran duniyan, ƙarfin da suke da shi da makaman da suka tanada, makaman da suke da shi dai iya tada duniya gaba ɗaya. Makaman da ɗan adam ya tanade su a duniya, makaman inda za a juyar da shi a yi amfani da shi a kan mutum, sai ya hallaka irin wannan duniyar sau 10. Kuma duk waɗannan makaman an tanade su ne ana son a yi amfani da su a kan mutane. To amma suna ganin ƙarfinsu ya kai, sun ɗauko dukkanin nau'o'in makamansu. Mun ji sama da sati 2 suka turo jirgin su Abraham Lincoln ya taho a Sharkul Ausat, suka sake turo wani jirgin, suka sake tara makamai, sannan suka je duk sansaninsu da yake Middle East, suka je suka tanadar da makamai a ko'ina a kan ƙasa ƙwaya ɗaya. Ƙasan da tana da makamin ƙare dangi, alƙumbulan nawawiya, tana da wannan makamin sama da guda dubu kaza, ta zo tana faɗa a kan ƙasan da wai wannan ƙasan dan me za ta mallaki wani abu na makamin da za ta kare kanta. To dama duk maganar da ake yi da a yi mufawada, da a zauna a teburin sulhu, da a nemi su janye akan wasu abu, duk ƙarya ne, duk drama ne. Su dama sun riga sun shirya ma cewa za su yi yaƙin. Kawai sun yi haka ne saboda siyasa. Ba watanni ne ya shige suka ce sun bigi mushi'atun nawawiya na Fordo wanda yake cikin Tehran din ba? Sun ce sun buga gurin, sun lalata gurin. Me ya tsoro da wani wasu mushi'at din sabi kuma wanda yanzu ake magana a kansu? Dama duk ƙarya ne, duk siyasa ne. Damuwansu shine duniya, damuwansu shine yaya da a yi su mamaye ko ina. Dama sun riga sun san Middle East sun mamaye ta. Abin da ya rage musu a Middle East Iran ne. Duk wanda kuma ya mamaye Middle East baya da Iran, to kaman baya da komai ne, yana da babban ƙalubale a gabansa. Amma jiya jiya ku gama kashe mutane, ku gama kashe yara ƙanana, ku gama kashe mata, ku gama kashe tsofi, sannan kuma ku zo kuna magana akan wata adala, kuna magana akan akwai wani ɗan ta'adda sama da wannan ta'addancin wanda zai kashe yara, wanda har yanzu a Gaza ana yin wannan ta'addancin, har gobe ana yin wannan ta'addancin a Gaza, har jibi ana yi duka. Wallahi ba su fi ƙarfin Allah ba. Allah ya fi ƙarfinsu, Allah ya fi ƙarfinsu. Ai duk lokacin da azzalimi ya yi toroko yake ganin ya kai, ai Hausawa ma suka ce in ganga ta yi zaƙi ta yi kusan fashewa ne.
Yanda za ka ga an mutum yana magana kaman Allah ne shi, yana ce da mu yi kaza, ku fito ku yi kaza, yana umarni, yana nuna cewa ya kai, alhali numfashinsa yana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka je ka tambayi kisan yaƙin Badar. A wannan watan aka yi yaƙin Badar, 17 ga wannan watan. Musulmai su 300 ne gaba ɗayansu, kafirai kuma sama da su 1000 ne. Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Jama'a 'yan kaɗan da ake ganin ba su kai ba, su ne suka rinjayi jama'a masu yawa da izinin Allah. Jama'an da ba su da dawakai, ba su da makamai, yunwa ya sun yi hijira, sun wahala, yunwa yana tattare da su, haka suka zo suka tsaya tare da masu dukiya, masu makamai, azzaluman da suka kai iyaka wajen zalunci, kuma suka ga bayansu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa. Waɗannan ƴan uwa namu da suke cikin wannan al'amarin, wallahi Allah yana tare da su, bari ku ji. Wallahi Allah na tare da su, kuma ƙarfin Allah ne yake tare da su. Ai manzan Allah ya yi nuni da su, su ɗin dai su wanda ake zagi, waɗanda wanda suka sha guban ƙungiya suka ƙoshi suke ganin waɗannan ba ma musulmi ba ne. Manzan Allah ya yi nuni da cewa duk yanda mutane suke da rauni gurin addini, to a wannan ƙasa da daga nan Salmanul Farisi ya fito, akwai mutanen da Allah ya tanadar da su wanda za su zamanto zahiri na alal haq, suna tare da gaskiya, duk wahala, duk turnuku, ba za a raba su tare da gaskiya ba. Kuma abin a bayyane yake, a bayyane yake. Saboda haka Allah shine mai ƙarfi, Allah kuma ya fi ƙarfin kowa. Kuma Allah Ubangiji ya bayyana ayansa. Dama ayoyin Allah ba su karewa, Allah ya bayyana ayansa. Wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Haka muke jibanta shashin azzalimai, muke sallada shashin azzalumai akan shashi. Mutum ya je ya gama zaluncinsa, sai Allah ya turo babban azzalumin da ya fi shi zalunci ya zo ya haye shi. Mutum ya je ya gama kisansa, Allah sai ya turo babban makashin da ya fi shi sai ya zo ya kashe shi. Menene wannan? Bima kanu yaksibuna, da abin da suka zama suna aikatawa. Allah ya kare mu. Ya ma'asharal jinni wal insi.
يا معشر الجن والإنس ألم ياتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على
Bikum hadha, suna faɗakar da ku, suna muku gargaɗi akan haɗuwa da wannan ranan ku mai tsanani na alkiyama. Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce eh, mun shaida akan kanmu, lallai manzanni sun zo mana. Wa garratuhumul hayatid dunya, wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa shahidu ala anfusihim, kuma suka shaida makan kansu, annahum kanu kafirin, lallai su ɗin nan sun kasance masu kafircewa da ayoyin Allah.
نعم.
Allah Ubangiji zai tara mutane ranar alkiyama, kuma zai kafa ma kowa hujja. Dan dalilin da yasa Allah ya turo manzanni, Allah ya turo manzanni ne domin ya yanki hanzari a gun ɗan adam. Kar ɗan adam a tashe shi a tambaye shi ya ce shi ba a turo masa kowa ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Mu bara mu azabtar da kowa ba sai mun turo wa mutum manzo. In an turo maka manzo ba kai imani ba, to wannan kuma Allah ya yanke hujja a kanka. Hujja dai Alqur'ani, shi yasa a manzan Allah ya ce wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Alqur'ani hujja ne a gare ka ko kuma hujja a kanka.
نعم.
Da haka Allah ya turo manzanni, kuma manzannin nan sun isar da saƙon Allah. Manzannin nan zuwa ga mutane da aljanu ga baki ɗaya. Su aljanu kafin Annabi Adamu ya sauko duniya, aljanu suke da duniya. Su Allah ya ba su sulɗa a duniya, suka yi kashe-kashe, suka yi yaƙe-yaƙe, suka kafirce. Allah Ubangiji sai ya tafiyar da su.
Allah ya ƙwace ƙarfi a hannunsu. Allah Ubangiji sai ya kawo ɗan adam ya ce shine kalifansa a duniya.
Na'am.
Shi kuwa ɗan adam da ya zama kalifan Allah a duniya, sai ya zamanto abin da Allah Ubangiji ya turo ɗan adam da shi shine shari'an da aljanu da su yi amfani da shi, saboda su aljanu suna ganin mutane, suna jin mutane. Mutane ne ba su jin aljanu, ba su ganin su, amma aljanu suna ji suna gani. Don haka duk manzanni da aka turo, an turo su ne zuwa ga aljanu da mutane, kamar yadda wasu suka faɗa. Wasu kuma suka ce a'a, da Allah Ubangiji ya ce, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo daga cikin ku ba? Sai aka ce ai a aljanu ma da akwai manzanni. Haka wasu suka faɗa. Wasu sun ce har a dabbobi ma akwai manzanni. Amma abin da ahli sunnati wal jama'a suka tafi akai shine manzanni suna cikin mutane ne. Mutane su ne Allah Ubangiji, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku da kuma cikin mutane. Dan haka a cikin mala'iku Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu, manzonsa ne wajen kawo wahayi. Allah ya zaɓi mala'ika Mika'il, shi ma manzonsa ne wajen hora rayuka da kuma abin da ya shafi ruwa da iska. Allah ya zaɓi mala'ika Azra'il, manzansa ne wajen ɗaukar rai. Allah ya zaɓi mala'ika Khazin. Haka dai to sauran mala'iku, Allah kowa Allah ya ba mala'iku ayyuka daban-daban, manzannin Allah ne. Amma a cikin mutane ma Allah ya zaɓi manzannin. Allah Ubangiji ya zaɓi manzanni su 313, daga cikin annabawa su 124,000. Wasu kuma suna ce annabawa Allah shine kaɗai ya san adadinsu. Sai zamanto waɗannan manzanni su ne idan sun zo suke isarwa daga aljanu, kuma da akwai wanda za su saurara. In sun saurara sai su kai zuwa ga mutanensu, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani ko qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Sun zo sun ji alƙur'anin, sannan suka koma zuwa ga mutanensu suna faɗa musu labarin cewa lallai fa ga abin da suka ji na alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, ku yi imani da wannan alƙur'ani. Don haka daga cikin aljanu ana samun almunzirun, masu gargaɗi, wanda idan sun ji daga gurin manzanni da su je su yi ta kiran mutanensu suna yi musu gargaɗi. Daga cikin mutane kuma da akwai manzanni, wanda waɗannan manzanni su ne manzannin da Allah Ubangiji ya turo su. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne aka turo shi mubasharatan kai tsaye zuwa ga mutum da aljani. Dan manzan Allah ya je ya yi da'awa ma aljanu, aljanu sun taru, har aka ce ya zana wani da'ira, sai ya ce sahabinsa Abdullahi ibn Mas'ud ya tsaya a cikin wannan da'iran saboda kar su cutar da shi. Shi kuma manzon Allah ya yi magana da su, ya faɗa musu saƙon Allah, ya isar musu da abin da Allah ya umurce shi da shi.
Na'am.
Shi yasa aka ce shi shugaban mutane da aljanu ne gabaki ɗaya. A cikin aljanu akwai sahabban manzon Allah, a cikin aljanu da akwai waliyai, a cikin aljanu baran manta ba da akwai wani babban malami daga cikin malaman da na rayu da su a Bauchi nan yake, a anguwanmu ma yake. Yana faɗa min wani lokaci yake cewa saboda yana da hulɗa da aljanu haka, yana ba da addu'a, yana rukiya, yana abin nan, ya ce wallahi bai san adadin da yake mafarkin zawuyan aljanu. Zawuya ne ana yin, ba ma mafarki ya ce ba, ko ce mun yayi gani yake yi, zawuya ne gashi ana wazifa ana komai, kuma ga hoton Shehu Ibrahim a zawuyan, ga aljanu nan. Ya ce shi bai san sau nawa yake ganin irin waɗannan abubuwan ba. Ya faɗa min wannan abin, yana ga ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Shine ai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ai da akwai aljanu waɗanda suke 'yan ɗarikan Tijjaniya. Sai aka samu wasu wawaye suka zo saboda inkari na jahilci. To me yasa aljanun ba za a tura su Sambisa su je su yi maganin kaza ba? Me yasa ba za a tura su su je su yi maganin yankin nafin ba? To ai wannan rashin ilimi ne ko da kuma rashin sanin Allah. An ce maka dama su sojoji ne aljanun, sojoji aka ce maka su, ce maka aka yi 'yan Tijjaniya, ce maka aka yi masu karanta wuridin Tijjaniya, ba ce maka aka yi sojojin aljanu ba. Da an ce maka aljanu ne sojoji 'yan baranda, to da wannan kuma sai ka ce to me yasa ba za a tura su su je su yi kaza ba?
Ƙwarai.
Babu kuma wanda yake shi kansa babban malamin da suke istidlali da shi, Ibn Taymiyyah, yana faɗin cewa aljani yakan zo a suran sai je ya bada fatawa, ya je ya gama bada fatawa, sai ya gama bada fatawa sai ya zo a ce Allah shiga fata malam, ba ka ce kaza ba, ba ka ce kaza ba? Sai ce ai ba ni bane, wani aljani ne ya zo ya shiga. Gashi nan da yawa, ina tsammanin ko Bin Baz ne ake maganan takalmin sama in aljani ya gani guduwa yake yi.
Hasbunallah.
An zo ana ruqiya, Bin Baz ya ce aje a nuna ma wanda ake wa ruqiyan takalminsa. To duka irin waɗannan abubuwan suna nan. Abin da ya shafi alamul jinni ilimi ne mai zaman kansa, kuma Alƙur'ani ya tabbatar ka iyo subut cewa akwai aljanu, sura guda ma sunnan manzon Allah ya tabbatar.
Sallam.
Saboda haka kuma Allah ya ce dama wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, ko a cikinmu da akwai musulmai, akwai kuma waɗanda ba musulmai ba, akwai kuma minna salihuna wa minna duna zalik, akwai salihai, akwai wanda ba salihai ba. To don haka in an ce maka a aljanu akwai salihi, salihin ma har yana karanta wuridi, me abin wani inkari ko wani abin jayayya ko wani abin musu da shi? Ba wani abin musu a nan wajen, tunda dama Qur'ani ya ce akwai salihai, akwai waɗanda ba salihai ba. Saboda haka da yawa wasu sukan yi musu ne saboda rashin ilimi, wasu kuma sukan yi musu ne saboda da gangan su shigar da shubuha a kwakwalen mutane, su yi wahayi ma 'yan uwansu shaidanu, kamar yadda Allah Ubangiji ya ce lallai shaidanu suna wahayi ma junansu domin su yi jayayya da ku. Ya ma'ashiral jinni wal insi, ya ku taron aljanu da mutane, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo daga cikin ku ba? Allah idan ya tambayi mutane cewa manzanni sun zo ko ba su zo ba, sai su ce a'a, ba su zo ba, sai su yi ƙarya ma Allah. Ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba mu ga wani ba, ba wani manzon da ya zo mana, ba wani manzon da ya zo mana. Saboda abin da yasa za ku ga Ƙur'ani wani lokaci yakan zo wato ya faɗi magana a can, nan kuma ya zo da wani fiska daban. Wannan ba yana nuna Ƙur'ani yana warware kansa ba ne. Kamar yadda a baya Allah Ubangiji ya ce Allah yana magana da su, suna yin magana. Suna ce ma Allah subhanahu wata'ala rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, shashin mu sun ji daɗin shashi. Kaga ai magana suke, amma kuma wani aya Allah Ubangiji ya ce ba a ba su daman yin magana ba, ballantana su yi magana. To wannan ana nuna maka alkiyama shekara 50,000 ɗin nan yanayi yanayi ne. Akwai yanayin da da su yi magana, akwai yanayin da da su yi shirin, akwai yanayin da Allah zai ba su amsa akan maganganun da suke faɗa. Tunda da su zo suna kiraye kiraye, suna kiran Allah, suna kiran mala'iku, Allah ya ce iksa'u wala tukallimun, ku yi shiru, kar ku sake magana. Su sake kira su ce a taimaka musu ko ɗan ruwa a ba su su sha. Yan aljanna su ce Allah ya haramta wannan, sai dai wa muminai ne Allah ya tanadar ma wannan. Su kira mala'ikan da yake gadin wuta, Maliku, su ce liyaqdi alaina rabbuk, ka ubangijin kai mana ya gama da mu kawai mu mutu gaba ɗaya. Ya ce innakum makisun, ai kuna nan a azaban nan babu kan da za ku je. To dukka akwai guraren da za su yi magana. A'a, abin da yasa da wani wajen da a ce ba su yi magana ba, shekara 50,000 wato shekaru ne wanda kuma wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, rana ɗaya a gurin Allah kamar shekara 1000 ne. To kuma shekara 50,000 za a yi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Tsawon wannan ranar shekara 50,000 ne. Bala'in alkiyama fa ya kai, wallahi bala'in alkiyama ya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka kare mu daga bala'in alkiyama. Annabi ne zai tashi da daddare yana kiran mutane yana cewa wato ku tashi, ku tashi, babban al'amari ya zo, babban al'amari ya zo, babban al'amari ya zo, ga alkiyama yana tunkaran ku, ga alkiyama yana tunkaran ku. Annabi ne zai kira mutane yana faɗakar da su. Yanzu shekara dubu da ɗari kaza aka yi wannan. Annabi zai na kiran mutane yana ce gashi nan alkiyama ya zo, gashi ku tashi ku yi aiki, gashi ku tashi ku yi tanadi. Kuma wannan bala'in alkiyaman duk yanda da ka suranta shi wallahi tallahi ya fi ƙarfin haka. Ai duk wanda suke zalunci suke murƙushe idansu da zuciyarsu suke da yawansu wallahi ina ga ba su yadda da a yi alkiyama ba. Suna ganin kawai duniya kawai wanda ya fi ƙarfi ya zalunci wanda ba yi da ƙarfi. Kun failasufan tara annal jami'a huna yataqataluna ala adamin wa hum adamu.
Kawai ka zamanto mai hankali, he ka gane mutane suna rikici ne akan abin da babu ne, kuma su ɗin ma gaba ɗayansu babu ne. Saboda haka akwai waɗanda da dama za ka ga kamar suna nuna su musulmai ne, amma suna yin musulunci ne saboda wato taklidanci, ba wai suna musulunci ba ne dan a zuciyarsu sun yarda da akwai alkiyama. Amma wanda ya yarda da akwai alkiyama, yaya za a yi ya je ya kashe mutane? Wanda ya yarda da za a yi tashin alkiyama, yaya za a yi ya hallaka mutane, ya cinye dukiyan mutane, ya tara abin da ba zai iya amfani da shi ba, danginsa ma dukiyan ya fi ƙarfinsu. Wani ma a ce maka ya tara kuɗi, dukiya, dala, an saka shi a saka waya har ya diddige. Wani ma a ce maka an kama kaza. Idan ka auna abin psychological, sai ka ga mutum an yana tunanin za a tashi kiyama kuwa. Kuma duk fitinan da za ka gani, hatta fitinan mutuwa, fitinan azaban kabari, duk yadda za a yi azaba ma wanda suke cikin kabari, idan an tashe su ranar alkiyama da su ce, wa ya tashe mu? Wannan kuma wani irin bala'i ne? Man ba asana min marqadina, wa ya tashe mu? Da an bar mu kawai. Saboda shi kansa wannan hura ƙahon na farko, bala'insa ya fi bala'in mutuwa, bala'insa ya fi bala'in azaban kabari. Wa haulul hashri afza'u kulli amrin, iza du'iya ibnu adama lil hisabi wa alfa kulla salihatin ataha muda'afata sawabi ala sawabi. Bala'in alkiyama ya fi duk wani abun tsoro. Fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kowa sai ya burkita, kuma kowa zai tashi yana cikin sha'aninsa ne da al'amarinsa. Ayoyin da zaka ga Allah yana ce was sama'i wat tariq was sama'i zatil buruj. Ayoyin da zaka ji Allah na ce alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a. Ayoyin da zaka ji Allah yana ce wal adiyati dabha fal muriyati qadha. Wannan fa duk fa ana son a nuna maka girman al'amarin ne. Al'amarin ya wuce yadda zaka sawwara shi ko yadda zaka gane cewa wai kana da wani escape ko wani dabaran da zaka yi. Kuma kai da baka san lokacin da aka saka ka a cikin mahaifa ba, kawai ganin ka kayi a duniya, duniyan ma da ka ganka a ciki ba za ka iya tuna lokacin da kake shekara 1 a duniya ba. Sai bayan ka shekara 3 ne da ka iya dan fara shekara 4, 5, 6. Sai ka kai shekara 5, 6 ma za ka iya tunawa da abin da kai a yanzu. Duk wanda yake duniya babu wanda yanzu zai iya tuna cewa lokacin da yake shan mama. Akwai wanda yake tunawa lokacin da ka sha mama? Akwai wanda yake tuna lokacin da yake dabo, yake faɗi, yake tashi? Akwai wanda yake tuna lokacin da yake koyan zama? To ai Ubangijin da ya halicce ka a wancan lokacin zahiri ne, kuma ga lokacin an yi, amma ya wuce, ba ka ma tunawa. To haka wannan duniyan zai wuce, yanzu yanzu zai wuce da wani irin saurin da saurin ya fi ƙarfin walƙiya wallahi. A kabari ma wallahi sai ka mance da fitinan mutuwa kaɗai, sai ya mance da kai duk wani abin da ka taɓa gani mai kyau a duniya, ko ka taɓa ji, ko ka taɓa saurara. Mutuwa kaɗai kafin a je kabari. Ballantana a ce maka an tashi ranar lahira. Shi yasa masana suna cewa shi rayuwar mutum gaba ɗaya mafarki ne. Idan ya mutu, ya tashi a mafarkin ne. Dama mai mafarki yakan yi mafarkin ya sha wahala ko ya yi mafarkin ya ji daɗi. In ya yi mafarkin ya sha wahala, sai ya tashi ya gan shi cikin kwanciyar hankali, sai ya ce alhamdulillahi. In ya yi mafarkin ya ji daɗi, sai ya tashi ya gan shi cikin bala'i, sai ya ce subhanallahi. To ka yi ƙoƙari ya zama rayuwanka a duniya kaman wanda ya yi mafarkin ya sha wahala ne. Duk wahalan da ka sha a duniya ya zamo kaman duk wahalan da ka sha ko duk daɗin da ka ji a duniya, a maimakon ka je kabari ka tashi sai ka ga ashe mafarkin jin daɗin kai, ba daɗin ka ji ba da gaske. Annasu niyamun idza matu intabahu. Saboda haka dukkan mutane su wa'azantu da abubuwan da Allah Ubangiji yake wa'azantar da mutane, mu yi tanadi ma lahiranmu. Allah Ubangiji zai ce, ya ma'sharal jinni wal insi, ya ku taron mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, ashe manzanni ba su zo daga cikin ku ba, yaqussuna alaikum ayati, suna kissanta muku ayoyina, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗi akan haɗuwa da wannan ranar naku mai tsanani. Qalu, da su ce, shahidna ala anfusina, mun shaida akan kanmu, wa garratuhumul hayatud dunya, rayuwan duniya ta ruɗe su, ta raba su da Allah. Wa shahidu ala anfusihim, Suka yi shaida ma kansu annahum kanu kafirin, lallai su ɗin nan sun zamanto kafirai. Dama mutum in ya gama ɓoye-ɓoyensa ma zai dai dawo ya yi shaida ma kansa, saboda ranar alkiyama ba za ka san lokacin da ka ga hannunka na magana ba. Kawai hannunka ne da ka ji yana magana, ya ce kaza, ya ce kaza, idan ka kama magana, kafan ka kama magana. Duk yanda za ka ɓoye abin da ka aikata ba za ka ɓoye ma Allah ba. Yawma naktumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Za a buga kwaɗo wa bakinka. In da ka yi magana ka gagara, ba maganan musu, hannunka ya faɗi abin da yayi, kafanka ya faɗi abin da yayi. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in. Duk gaɓoɓin mutum haka da su kama yin magana, su yi masa shaida ranar alkiyama. Da haka babu abin da zai boyi ma Allah ta'ala, ba abin da Allah bai sani ba. Allah zai saka ma kowa da abin da kowa ya aikata. Allah ya kiyaye mu. Lokaci yayi, to za mu ƙara aya ɗaya. Bismillah.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. ذلك wannan abin da Ubangiji yake faɗa maka ya Rasulullah, an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, ai Ubangijinka bai zamo ya halakar da alƙarya bi zulmin, da munanan ayyukan da suke aikatawa ba, da zaluntan kansu da suke yi, da shirkan da suke yi, wa ahluha gafilun, alhali mutanen garin ba a turo musu annabi ba. Allah ba zai yi haka ba, ba dai halakar da alƙarya saboda laifi ba alhali bai turo musu annabi ba. Ma kunna zalunci ba ne, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah ba mai zaluncin ba mai zaluntan bayi ba ne. Wasu kuma sun fassara wannan ayan zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin, wato wannan ka sani ya Rasulullah, Ubangijinka bai zamo ya halaka wata alƙarya da zalunci wa ahluha ghafilun, alhali mazowa wannan alƙaryan rafkanannu ne, ba a turo musu annabawa ba.
Na'am.
Don haka lokacin da aka turo maka shiriya, ka ƙeƙashe zuciya, ka juya baya ga barin shiriyan, to duk abin da za ka aikata daga wannan lokacin kanka kake zalunta. Duk abin da mutum zai aikata na laifi ba zai zalunci kowa ba, kansa yake zalunta. Wa ma taksibu nafsun illa alaiha. Kowace rai duk abin da kaga ta aikata to akan kanta ta aikata wannan abu. Shi yasa manzon Allah ya ce kullun nasi yagdun fa ba'i'u nafsahu aw mubiquha aw mu'tiquha. Duk mutane yagdu suna wayan gari, wani ya sayar da kanshi, wani ya yantar da kanshi, wani ya turbuɗe kansa. Saboda duk abin da ka aikata na ta'asa ko na saban Allah, zalincin da ka yi wannan abin kanka zai dawo, ba zai shafi kowa ba. To zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmi, Ubangijinka bai zamo ya halakar da wata alƙarya da zalunci ba, bai zamo ya halakar da wata alƙarya akan laifin da ta aikata ba, wa ahluha ghafilun, a halin mazowa wannan alƙaryan suna cikin rafkanuwa, ba a turo musu annabi ba. Nan gafiluna a nan wajen rafkanannu wanda ba a turo musu. Idan an ce gafalal insan, mutum ya rafkana, ko gafala a ce mutum bai sani ba. Wato alhali mutanen wannan ƙasan shine Allah Ubangiji ya ce ai litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Ka faɗakar da mutanen da ba a faɗakar da iyayensu ba, su ɗin rafkanannu ne, ma'ana ga barin turo ba a turo musu wani annabi ba. To lokaci yayi, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son annabi, Allah ya ƙara mana kusanci da annabi, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau, Allah ya ƙara mana yarda da aminci, Allah ya azurta mu da arziki mai yawa. Lallai abinda na faɗa mana a baya, bayanin halin da ƙasan Iran take ciki, hali ne wanda wajibin kowane musulmi ne in ya sa goshinsa ya yi sujada ya roƙi Allah, Allah, Allah Ubangiji, waɗannan bayin bayinka ne, waɗannan bayin addininka suke yi kuma addininka suke karewa. Ya Allah, ya Ubangiji, ka taimake su. Wannan haɗuwa da aka musu, da makaman da aka tara musu, da ƙarfin da ake so a nuna musu, Da tsoratar da su da ake yi, ya Allah, ya Ubangiji, ka shiga al'amarinsu. Ya Allah, yanda ka ba ma sahabban annabinka nasara a Badar, ya Allah, ka ba mu Maruzu ba, sai da Namaruzu ya yi ɗagawan da ya kai da yana ganin shi Allah ne. Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da Fir'auna yake ganin ya kai matsayin da shi Allah ne, ana rabbukumul a'la. Allah kuma lokacin da ya halakar da Fir'auna shine lokacin da Fir'auna ya tara ƙarfin da yake da shi da rundunan da yake da shi, ya biyo jama'an Fir'auna ba su, jama'an Annabi Musa. Jama'an Annabi Musa ba su da yawa, suna damuwa, suna ce inna la mudrakun, da a riske mu fa, da a riske mu fa. Yana ce inna ma'i rabbi sayahdin. To Allah, ka zama tare da waɗannan bayi, ka nuna musu hanyar da za ka ba su nasara, ka ɗaukaka kalmanka, albarkan manzan Allah. Ina kira duk musulmi in yayi sujada ya taya sa addu'a, ya taya sa addu'a, ya taya. Wallahi suna da haƙƙi a kanmu, wallahi suna da haƙƙi a kanmu, suna da haƙƙi a kanmu. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya kaskanta kafirai da kafirci. Allah ka ba mu ƴan uwanmu musulmi nasara a duk da suke. Allah ka haɗa kan al'umman Annabi Muhammad. Zalincin da ake yi ma al'umman Annabi Muhammad, Allah Ubangiji ka nuna ma azzalumai iyakansu. Allah ka nuna musu ƙarshensu, domin ba su fi ƙarfinka ba, ya Allah. Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu albarkansa da mu da ƴaƴayen shi dukka gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya biya ma kowa bukatansa. Fatiha, Salatul Fatih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.